Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Yauwa, idan kuɗin ya yi raguwa muka sayi kifi, ba za ta ce komai ba? Nur ta ce, ai idan ma kifin kika saya da duka kuɗin, babu abin da za ta ce miki. Ya Ummi fa babu ruwanta.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Ya Ummi fa babu ruwanta. Nana ta ce, na gani, kin san wani abu? Wallahi ta burge ni, ga muryarta mai daɗi, a nutse take komai. Sau ɗaya na taɓa ganin ta sun zo da kawu Yahaya, ‘yarsa ce? Nur ta ce, ke ni ma fa ‘yarsa ce. Iya duk kakarmu ce kenan. To ya aka yi ban san ki ba? Nur ta ce, ni ba kakata ba ce, kakana ta haifa, don haka babu abin da ya yi mini zafi da ita. Wani yaro suka haɗu da shi a hanya ya ce, Nana, ana ta neman ki a gida, wallahi ki je gida, baba yana neman ki. Ba za ni ɗin ba, in je a jibgi jaka, gidan iya zan je. Ta yi baƙi za a dafa abinci, sai na ci na dare zan dawo gida. Mamaki ya kama Nur jin amsa da ta bayar da aka ce babanta yana neman ta. Sai dai sun shiga sashin iya sun yi sallama, babu jimawa Nana ta fara ɗauko kwanukan da za su yi amfani da su su yi girkin. Idris ya sallama da itacensa a hannu ya fara jibgar Nana. Marin da Ummi ta yi masa ba a kansa hankalinsa yake ba, face shaiɗan da ya shiga ƙawata masa Ummi. Hijabi ne a jikinta na roba, don haka ya kwanta a jikinta. Gaba ɗaya tamkar ƙibarta ta koma ƙirjinta, haka da ta juya baya ma kamar an auna ta an dasa mata ƙugunta. Ke yanzu lalacewar taki har ta kai haka Ummi, Idris ɗin kika mara? Duk da jikin Ummi tsima yake da tashin hankali da tsoro, don ko a mafarki ita kanta bata taɓa zaton aikata abu makamancin haka ba. Amma ta ji zuciyarta ta bushe ta ce, iya, yaushe zaki bari kanmu ya haɗu a matsayin iyalanki ne? Kalli fa dukan da yake yi mata, mutum ba dabba ba. Cikin ƙwarin gwiwa da son ɓoye halin da ya faɗa ya aro jarumta ya ce, ni zaki mara? Kin san abin da ta yi ne? Ina ruwana da abin da ta yi maka? Barewa za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ne? Abin mamakin daga haɗuwata da yarinyar yau har ta fara faɗar irin damuwar da take ciki. Look at her, just an innocent kid like me before. Ta yi magana cikin matuƙar rauni, hawaye na zuba daga idonta. Tana share wa yarinyar hawayenta da wannan yawun da daƙalƙalallen hijabin da yake wuyan yarinyar. Sautin kukan nata ma ya kasa fita sai shashsheka. Santaleliyar yarinya, kai da ganinta ka san fara ce, azabar datti da rashin kula duk ya dafar da ita. Bilhaki Ummi ta rungume ta tana kuka, wanda kukan nata yana da alaƙa da tuna irin baƙar rayuwar da ta yi a baya. Iya kuwa bata taɓa zaton Ummi ta yi kilewar da za ta iya gaurawa Idris mari har haka ba. Hashim ne ya sallama tare da matarsa, ya ji labarin Ummi ta zo, ya ce bari ya zo tare da matarsa su gaisa don ba su taɓa haɗuwa ba. Amma ya tarar da mutane cirko-cirko. Ga Idris a gefe yana ta huci, Ummi a durƙushe da yarinya tana kuka. Ya kalli mutanen ya ce, lafiya kuwa, me ya faru? Ai Magaji ba lafiya ba, yadda ba ta zo mana gida. Ashe bayan lalacewa a birnin, ina ga ko dai shaye-shaye ko daba ta fara. Wai a ce Ummi ta ɗaga hannu ta zabga wa Idris mari? Saroro ya ce, wani irin mari kuma ana zaune ƙalau? Iya ta ce, au, to ƙarya zan yi maka? Ba ga ta nan a zaune ba. Hashim ya ƙarasa gaban su Ummi ya ce, Ummi, me ya faru ne? Ummi ta kasa magana sai kuka. Ya ce, Nana, me ya faru? Cikin kuka yarinyar take ta ce, ƙawata na raka tasha. Na taya ta sayar da abinci, da ta gama ta bani na ci, shine babanmu ya biyo ni yana dukana da itace. Ta yi maganar tana kuka. Magaji ya ce, tabbas abin da ya baka tausayi wata rana zai iya baka tsoro. Allah ya kyauta, kuma wannan tsayuwar da kuka yi duk ba mafita bace ba. Dan Allah kowa ya watse. Sai Hashim ya sallami kowa. Suka gaisa da matarsa da Ummi. Ummi cikin kuka take yi wa Hashim ƙorafin abin da yake faruwa a familin su. Na muzanta wanda wata ƙaddara ta same shi ko kuma a ɗora wa mutum tsana babu dalili. Ya ce, Ummi, wannan abun da zan iya maganinsa da tun a kanki na yi. Lamarin ya fi ƙarfina kuma har da sakacin iyayenmu da son zuciya irin na iyayenmu. Ba irin nasihar da ban yi masa ba akan kula da yarinyar nan, amma ya ƙi. Ƙarewa baya kula da su da uwarsu. Aka koro ta daga makaranta, uwar ta koma ɗora mata talla. Aka ta san lalata ta. Idan ma an lalata tan ban sani ba. Duk inda ta yi sai tsangwama.
Na ce ya bani ya hana ni. Idan aka ɗora mata talla sai ta sayar ta kashe kuɗin su yi ta rigima. Abubuwa dai duk babu daɗin ji. Ummi ta dafe kai tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muddin ba a taka wannan lamarin birki ba, ‘'ya'ya da yawa za su ci gaba da shan wahala a gida idan har ba su zo a yadda ake so ba. Ummi ta bata kuɗi ta siyo sabulu ta yi wanka, ta bata kuɗin omo, ta ce idan ta je gida ta yi wanki. Ta ce washe gari ma kan su tafi ta zo ta karɓi kuɗin abinci. Nana ta dinga yi wa Ummi godiya. Ummi ta roƙi Hashim akan dan Allah a zo mata da Nana Kano lokacin bikinta. Ya yi mata alƙawarin da yardar Allah za a taho da ita. Faranti ɗaya suka ci abinci da Ummi da Nana. Nana na ta basu labarin irin azabtarwar da ubanta mahaifi yake yi mata. Ummi a ranta ta ce, mugunta idan kana yi baka yi wa kanka ba, ai baka iya ba. Ta rubuta wa Nana lambar wayarta ta ce gashi nan ta ɓoye, idan tana buƙatar wani abu ta saka wani ya kira ta. Iya ta dinga bugun cikin Ummi sai ta ji yadda suka haɗu da Raihan da kuma sana'arsa, amma Ummi ta ƙi gaya mata. Sai dai da dare yayi Nana ta ce a wurin Ummi za ta kwana. Idan ta je gida babansu zai sake zane ta. Buɗar bakin Iya sai cewa ta yi ba za ta kwana da ƙazanta a ɗakinta ba, sai dai ta tafi gidan ubanta ta kwana. Cikin tsiwa Nana ta ce sai ka ce wata tsiyar ce a ɗakin, banda anti Ummi ni ma ba zan ce zan kwana a ɗakin nan ba, kuma insha Allah sai ɗakin nan yayi gobara kin ƙone a cikinsa. Iya ta ce la ki gani akan uwarki tsinanniya. Nana ta ce wanda ya yi zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Ummi kasa magana ta jin mummunan alkaba'in da 'yar ƙaramar yarinya da bata fi sa'an Nur ba, ko 14 ba su cika ba take jawa Iya. Oho, idan ma baki ƙone a ciki ba, ko dai ɗakin nan ya zama kabarinki, ko kina ji kina gani zaki bar shi tun kina raye. Nur ta ce tab, girma ya faɗi. Ummi ta ce shut up Nur, ai ban ce komai ba ne. Ummi ta ce Nana, Iyan kike gaya wa haka? Kina jin fa yadda take tsine min, ni me na yi mata take ce min ƙazanta? Ba fa yau ta fara yi min ba, insha Allah kina raye sai kin ga ƙazanta a jikinki kuma ba za ki iya gyara ta ba. Nana ta yi magana cikin ɗaga murya tana kuka. Abin duniya ya ishi Ummi, ta yi da na sanin zuwan ta Gagarawa. Idris kuwa marin da Ummi ta yi masa bai yi masa zafin da abin da ya bijiro masa yake damunsa a kanta ba. Yana zuwa gida ya tarar da Hinda a zaune tana tankaɗe. Ta saki nono tana shayar da yaro kamar akuya. Duk sun zube sun suɗe. Ya ja uban tsaki ya shiga ɗaki yana zage-zage. Sai da ya shiga ɗaki ya tsaya ya yi shiru, wai Ummi ce ta mare shi akan ‘yarsa. Ummin da ya dinga cin ubanta a baya, wai yau ita ce da ƙwarin gwiwar tsinka masa mari. Hindu bata kula shi ba, ya hau zage-zage yana ci mata mutunci da ita da Nana. Da abin ya ishe ta, ta ce, ka gani fa ban yi maka komai ba, ba za ka dinga zagina ba. Nana kuma ka je can ka neme ta, ni ma ban san gidan uban da ta tafi ba, don haka ba za ka huce a kaina ba. Ai ko ma menene ke kika ja, a can gidan Iya na same ta, ta ja mini mari, shegiya watsatsiya. Hindu ta ce, kai ne babban watsatse da ka kawo ta duniya, kuma kowaye ya mare ka Allah ya saka masa da alkhairi. Suka dinga faɗa ba ganin mutuncin juna balle kima. Nana kuwa da ta je gidan Idris ya kuma yunƙurawa zai dake ta, ta fita da gudu bata kwana a gidan ba. Dama dakta yana garin, cikin gari ya tafi ya samu hotel ya kwana. Da niyyar washe gari ya mayar da Ummi Maiduguri sannan ya koma Kano. A ganin sa haka shine ka'ida duk da abin da ya faru a baya. Kamata yayi a ce da kansa ya kai Ummi Gagara su kai musu katin aurenta. Da sassafe Ummi da Nur suka shirya, sai ga Nana da farar safiya. Dan a gidan Iya ta yi sallar safiya kamar yadda take cewa. Ummi ta yi ta mata nasiha ba a sallah da safe. Ta ce ai ba a gidanmu na kwana ba. Babanmu ne zai sake duka na, na gudu na tafi ƙasan teburin wani mai tireda na kwana. Ummi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas idan ba a tsaya akan yarinyar nan ba, to za ta gagari kowa. Har ƙasan zuciyarta Ummi take jin damuwa akan Nana. Kyakkyawar bafulatanar yarinya kamar ta ɗaya sak da mahaifiyarta amma ba kula. Tana kallon Iya tana kallon ta amma ko kallo Iya bata ishe ta ba. Ummi ta dafa musu ti har da madara, ga biredi da ƙwai, duk da cin mutuncin da Iya ta yi musu bai hana ta cin abincin da Ummi ta sayo da kuɗinta ba. Gidan babu wanda bai san zancen marin nan ba. Aka dinga surutu a kai. Allah ya taimaki Ummi da wuri kawu ya zo, don kuwa tuni kawu Ilyasu ya kira shi ya sanar da shi abin da ya faru. Sai da Iya ta yi ta faɗe-faɗen maganganu tare da gaya masa ƙarya da gaskiya, amma ya basar da zancen. Dan shi yanzu abin da ya dame shi yadda zai samu sauran kuɗin ya cika ya ƙara wa Ummi kujeru. Suna tafe a hanya yake bata labarin gidanta da Raihan ya kai su. Ummi ta ce kawu kar ka wahalar da kanka, ka yi abin da Allah ya sare maka kawai. Ya ce haka ne, amma dai duk da haka dole ne na fitar da ke kunya Ummi. Na gode sosai kawu, Ubangiji Allah ya ƙara arziki. Ya amsa mata da amin. Aka jima ya ce Ummi na me ya haɗa ki da Idris har kika mare shi?
Na dai ji zancen ne amma ban yadda ba. Ummi ta sunkuyar da kai ta ce, wallahi kawu, ban yi tsammanin hakan za ta faru ba. Ƙoƙarin ceton yarinyar nake yi, abin ya taɓa mini zuciya sosai da sosai, amma na yi da na sani sosai wallahi. Dakta ya jinjina kai ya ce, na fahimce ki Ummi, amma ki kula sosai. Insha Allah, amma kawu shikenan kowane family suna zaman su gwanin sha'awa, mu kuma shikenan idan ka zo ba a yadda ake so ba sai a tsangwame ka. Yarinyar nan zuciyarta a bushe take fa, za ta iya lalacewa. Ta yi maganar idonta na tara hawaye, don sosai take jin abin a ranta. Ummi, duk al'ummar da za ta zauna cikin jahilci dole a dinga samun irin wannan. Bayan jahilci kuma har da son zuciya. Sai dai fatan ke da nake saka ran Allah ya ɗaukaka, Allah ya sa ki zama silar gyaruwar komai. Ta jinjina masa kai. Haka kawu ya yi ta ɗawainiya dan bai koma Kano ba sai cikin dare. Kuɗinsa duk sun ƙare a harkar bikin Ummi. Iya labulen da za su shiga gidan Ummin sai da aka yi masa estimating kusan 500,000. Ya dage baya so daga ɓangaren Raihan a ce sun ƙarasa wani abu. Da safe yana zaune a falo bayan ya karya yana waya zai sayar da wani filinsa ya ƙara wa Ummi kujeru. Bayan ya gama wayar Farida ta kalle shi ta ce, wasu irin kujeru ne da sai ka sayar da filinka, ga 'ya'ya kana da su, baka ce ka gama komai ba? Dakta ya ce, ke ina ruwanki? Ke kika saya min filin? Falonta uku, na riga na yi kujera set ɗaya, dole zan nemi yadda zan ƙara mata. Waro ido tai kamar za ta faɗi daga kan kujerar ta ce, ban gane falo uku ba. Ɗan wa za ta aura haka? Anya ka yi binciken sana'arsa kuwa? Dariya yana kallon yadda hasadarta ta ƙara ɓuya ta fito fili. Ya ce, ai umma na Allah ya gwangwaje ta da miji, ni na san sana'arsa kuwa, sai fatan Allah ya sanya alkhairi. Ta Maiduguri kuwa Nur ta sake sosai tana hidimominta. Gashi kasancewar Mariya na son yara kuma ta ji sunansu ɗaya ya sanya Nur da Mariya joniya komai tare suke. Rayhan yana ta turawa da Ummi kuɗi a ciki ta yi wa Nur ɗinkuna ita da Nana da kayan fitar biki. Shi ma Raihan yana ta samun gudunmawar biki, duk da ba wani babban biki ya ɗauko ba, amma ya kashe kuɗi sosai da sosai. Ita kanta Ummi ta san ta gyaru, ta sha kulawa da gyara kala-kala daga gurin dangin mahaifiyarta. Aka shiga satin biki suka dinga shagulgulansu a Maiduguri har Ummi ta gaji daga wannan sai wancan. Aka yi aka gama, ana gobe ɗaurin aure ranar Alhamis suka taho Kano. Sai dai dakta ya aika Abdul ya ce ya kai su tsohon gidansa ya saka an gyara, a can za su zauna su yi ta nasu taron bikin saboda sanin halin Farida. A yammacin da suka zo Raihan ya zo suka kuma gaisawa da su mama kamar ya sace Ummi. Tana magana tana lumshe ido saboda azabar gajiya. Ya ce, madam, tun yanzu har kin gaji har haka? A ɗan raunane ta ce, ba za ka gane ba MD, a gajiye nake sosai. Kar ki damu, akwai kulawa ta musamman jibi insha Allah, in Allah ya kai mu da zan baki. Ta yi masa shiru. Baby na, I'm talking fa, ta ƙi kula shi. Ya sake cewa, ina fatan da kika je Gagarawan babu wata damuwa kuma ba ku haɗu da tsohon mijinki ba. Ta ce, to me ya kawo wannan maganar kuma? Saboda ina kishin ki fiye da yadda kike tunani. Duk da ɗan uwanki ne ba zai sake saka ki a idonsa ba. Saboda haka na ce, yayi magana cikin isa tare da tsare ta da ido. Sai da ta ɗan sha jinin jikinta ta tura baki ba tare da ta ce masa komai ba. Ya ɗora da cewa, gobe in Allah ya kai mu da wuri mai yi miki kwalliya za ta zo. Duk inda 4 ta yi ki kammala shirin ki za mu zo ɗaukar ki. Tom, Allah ya kai mu. Gobe in Allah ya kai mu yanzu kin zama matar Muhammad. Inye, bebin ba. Zolayar Raihan ta yi yawa sai da ya saka ta murmushi tana rufe fuska. Ya ce, bari na tafi, ki je ki huta ki ci abinci sosai da sosai. Ta jinjina masa kai suka yi sallama. Washe gari da sassafe 'yan Gagarawa suka iso Kano, sai dai babu iya don cewa ta yi ba za ta je ba. Ranar Juma'a tun sassafe su yaya Maryam suka je kafin kaya. Sai dai sun riƙe baki da ganin gidan Ummi. Gidan ya haɗu sosai da sosai, ya ƙawatu, kai da gani ka san an kashe wa gidan kuɗi ba kaɗan ba. Ba ƙaramin murna Ummi ta yi ba ganin an zo da Nana. 'Yan Gagarawa a gidan dakta suka sauka. Su mama kuma suna ɗayan gidan. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Ummi da Raihan akan sadaki ₦500,000. An sha surutu shi ma akan sadakin nan, musamman 'yan Gagarawa, har da cewa dakta zai aurar da Ummi ga ɗan yankan kai. Tana bazawara ana wannan bushasha haka a aurenta. Manaja ya yi mamakin ganin wai Raihan ne mijin da Ummi za ta aura. Don ko da ya ga katin ma bai kawo shi ne ba. Don Muhammad Muhammad Tahir aka saka a jikin katin bikin. Duk inda Ummi ta yi, Nur da Nana ne ke biye da ita. Su ne ƙawayen nata. Can gidan su Raihan, Hajiya ce take hidima da jama'a da suke ta shiga suna fita. Wani irin danƙareren leshi da Raihan ya saya mata ta saka, ɗinkin doguwar riga da mayafi.
Ba wani make up aka yi mata ba, komai daidai kalar fatarta. Idan ba an gaya maka ba, ba za ka ce mama bata da lafiya ba. Ta sha kwalliya cikin atamfa, ita ma ta yi kyau sosai da sosai. Ƙarfe 4:30 Raihan ya aika motocin da za su tafi da waɗanda za su je walimar da za a yi. Daga baya kuma motarsa ta je ɗaukar Ummi, ta yi kyau sosai da sosai. Cikin tausaya da soyayya yake kallon Ummi. Ta shiga cikin motar da sallama, tuni ƙamshin turarenta ya cika motar. Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ina wuni? My wife now belongs to me." Ya yi maganar yana riƙe hannunta. Ta yi murmushi ta ce, "Ka raba ni da headmaster ko?" Bata gama ba ya riƙe hannunta da ƙarfi ya ce, "Ki sake maganar wani a gabana ki gani. Da kin aure shi in ba sai ya gaji ya sakar min ke ba. Idan na dinga sintiri a gidanki har uwar ɗakinki." Ƙunshe baki tai tana dariya, har yanzu gani take kamar ba ita ba. Wai Raihan za ta aura, abin mamaki. Babu mutane da yawa a wurin, an ci an sha sosai, sai dai duk da mayafi ne a jikin Ummi irin na amare, daga sama har ƙasa tana ta rufe jikinta. Amma sai da Raihan ya ji wani abu a ransa na kishi. Ana ta hotuna a nan 'yan gagara suka ga Mariya tsaf da ita kamar ba ita ta haifi Ummi ba. Tsaf da ita, gashi ta yi kyau sosai da sosai. Shekara 18 rabon da a haɗu. Suka dinga gaisawa da kwacalolinta. Ta kalli Sa'ad ta ce, "Ina Alhassan me yi mini albishir da mutuwar mijina?" Ta yi tsuru-tsuru tana basar da zancen don ba su zaci ganinta a haka ba. Sun ɗauka hauka take yi tuburan. Ana ƙoƙarin yin hoto, Nur na ta ture Sagir wai ya koma kusa da Raihan, shi ne ɗan uwansu, su kuma su ne ‘'yan uwan Ummi, a kusa da ita za su tsaya. Zuwa sallar la'asar aka tashi daga wurin. Nur da Nana suka shige motar Salim. Nur ta ce, "Bawan Allah, dan Allah ka mayar da mu mu kaɗai gida, kar ka ɗauki kowa. Motar daɗi." Kallon su yake yi, har gara Nana akwai ƙauyanci a tare da ita. Amma ya lura da Nur tun a wurin bikin tana da rawar kai sosai da sosai. Ya kalli Nur ya ce, "Ke bana son surutu, ke ki shiga bayan mota, ke kuma dawo gaba." Ya yi magana yana nuna Nana. "A'a, ka bar mu mu zauna a baya dukkanmu." "To ku nemi wani." Nur ta ce, "A'a, yi haƙuri, Nana ki koma gaba." Suna tafi suna ta surutu ita da Nana. Nana tana magana tana fulatanci. Nur ta ce, "Nana, Allah ya sa ni ma na auri irin yaya Raihan mai kyau kamar sa." Sai da Salim ya waiwaya ya kalli Nur. Baya tunanin ko fitsarin kwance ta daina take zancen wani miji. Suka yi ta surutu ko gajiya ba sa yi har ya kai su gida. Washe gari aka yi yinin biki, da isha aka kawo motocin ɗaukar amarya. Da Mariya da Yaya Maryam da wasu daga 'yan uwansu suka tafi da Ummi gidan Farida domin yi mata sallama. Yaya Maryam ta dinga yi wa Farida godiya saboda riƙe Ummi da ta yi. Sai wani cika take tana batsewa. Ta zata za ta gansu 'yan ƙauye, sai dai ta gansu sun sha dressing sun yi kyau. Ta yi mamakin ganin babar Ummi, ta ɗauka ita ma baƙa ce wuluk, amma ta ganta da haske kuma shar da ita. Dressing ɗin da aka yi wa Ummi ta dinga kallo, ita kanta a ƙasan zuciyarta ta san son zuciya ne ke sanya suke cewa Ummi mummuna. Tana da baƙi ne dai kawai, amma ba wani muni. Dakta ya yi wa Ummi nasiha sosai da sosai. Ummi ta yi masa godiya tare da neman yafiyarsa, ya ce shi bata yi masa komai ba na laifi. Ƙarfe 9 na dare aka kai Ummi gidan Raihan. Dakta da kansa ya kai ta a motarsa bayan yi mata nasihohi masu ratsa jiki. Mutane sun yi santin gidan nan sosai da sosai. Dakta sai da ya cika ko'ina na gidan. Kicin ɗinta kuma su Yaya Maryam sun yi rawar gani, ga uban kayan turaren wuta duk an yi mata komai nata sai masha Allah. Dangin Mami da ta dinga ce musu bata da gata sun ɗauka ba za a zuba mata kayan kirki ba su samu na gori, amma suka sha mamakin kayan da dakta ya zuba mata. Kowa ya watse, Ummi idonta ko kuka bata yi ba saboda ita a wurinta ci gaba ta samu. Ta bar wa Farida gidanta, sai fatan Ubangiji Allah ya sassauta mata ƙalubalen gidan Raihan. Sai 11 ya shigo daga shi.
Mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu.
Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin Kurma.